Inda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce tana ci gaba da bincike dangane da wani matashi da ya kashe mahaifansa ta hanyar amfani da taɓarya. Al'amarin dai ya faru ne a jiya a ƙauyen Zarada da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gumel a jihar. Usman Minjibir ya tattauna da mai magana da yawun rundunar, wato DSP Shi'isu Ahmadu, kan faruwar al'amarin.
Abin ya faru ne a jiya da misalin ƙarfe 11:30 na safe muka samu labarin wanda ake zargin cewa shi wannan magidanci Munkaila Ahmadu, shekarunsa 37, ya yi amfani da taɓarya ta katako inda ya ringa rafkawa wasu dattijai da suke a gidan da kuma makoci da ya kawo ɗauki lokacin da ya ji kururuwa waɗannan dattijai. Ya ɗauki wannan, kamar na faɗa, wannan taɓarya ya ringa buga musu. Lokacin da rahoton ya zo mana shine muka garzaya wajen, inda kuma muka ɗebe su zuwa asibiti na garin Gumel. A nan ne likita ya tabbatar da cewa biyu daga ciki sun rasu, biyu kuma sun samu raunuka, inda aka kwantar da su a wannan asibiti. Bacin mun fara bincike na farko, sai ake tabbatar mana, ko kuma binciken ya tabbatar da cewa biyu daga ciki ai mahaifan shi wannan wanda ake zargi da wannan mummunan aiki. Akwai mai suna Malam Ahmadu Muhammad, shekarunsa 70, shi kuma mahaifiyarsa Hauwa'u Ahmadu tana da shekara 60.
To kamar a binciken da kuka yi kafin cikakken bincike, kun gano yana hankalinsa guda?
A gaskiya a bincikenmu ya nuna mana na farko da muka yi yana da hankali. Domin dai in ana maganar shaye-shaye ne ma an tabbatar da shi ko goro baya ci, bari a magana yana wani shan taba ko kuma wani abu ƙananan abubuwa. Ko goro baya ci, kuma lafiyarsa kalau, ba shi da wani taɓin hankali a yanzu. Sai dai kuma in an faɗa bincike shine zai tabbatar mana da cewa yana da matsala ko kuma ba shi da matsala.
Amma kamar ko ya faɗi dalilin da ya sa ya aikata wannan al'amari?
To idan an tambaye shi da cewa yake ya aikata aiki ne, aikin Allah ya yi. Kuma an tambaye shi, to kana ka san waɗannan iyayenka ne kashe? Yace ya san iyayensa ne, amma kuma aikin Allah ya yi, domin ai ba mutane ba ne su. Abin da kawai yake cewa kenan.
Kuma bai da alaƙa da wata aƙida haka ta irin ta mai kaifi ta addini?
Gaskiya ba shi da ita. Inda dai abin da muka sani dai an ce mana malami ne na Islamiyya.
Kuma bai nuna alamun nadama ba?
A bai nuna alamar nadama ma, tunda za ga ma yana fara'a sai yana komai.
To misali, yaya girman irin wannan al'amari yake a jihar Jigawa?
Shi sani na dai ba na tunanin an samu irin wannan abu a jihar Jigawa wanda za a ce ɗa ya kashe iyayen da suka haife shi. Gaskiya ya zo ma da jama'a cikin zulumi da tashin hankali.
Wato
kuma ka san daman lamar irin wannan ba abin da baya faruwa, amma dai gaskiya sabo ne a wajen al'ummar jihar Jigawa, kuma mu 'yan sanda kusan samun ba a fiye samun wannan ba, kuma ce gaskiya in ma an samu kam an ɗauki shekaru da yawa.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Jigawa kenan, DSP Shi'isu Ahmadu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.